Ƙasashen gabashin Afirka sun buƙaci kwantar da hankali a rikicin Sudan ta Kudu bayan cafke mataimakin shugaban ƙasar. Trump ya sanar da sunan sabon jakadan ƙasar Afirka ta Kudu duk da tsamin dangantakar da ke tsakani. Macron zai jagoranci shugabannin ƙasashen Turai taron tallafawa Ukraine da ƙarin kuɗi da makamai. Ƙungiyar ƙasashen gabashin Afirka ta buƙaci kwantar da hankali tare da bin dokoki sau da ƙafa biyo bayan cafke mataimakin shugaban ƙasar Riek Machar. Dukkanin ƙasashen da suka rattaba hannu kan yarjejeniyar buƙatar wanzar da zaman lafiya a Sudan ta Kudu a shekara ta 2018 sun buƙaci warware dukkan takaddamar da ke tsakani cikin kwanciyar hankali da lumana domin ci gaban ƙasar ta Sudan ta Kudu da kuma ƙasashen da ke shiyar. A yammacin jiya ne dai wasu sojoji ɗauke da muggan makamai suka kutsa kai a gidan mataimakin shugaban ƙasar wato Riek Machar tare da yin awon gaba da shi a babban birnin Juba. Tana dai wasu daga cikin ofisoshin jakadancin ƙasashe irin su Jamus da Norway suka rufe ofisoshin jakadancin su da ke birnin Juba domin gudun wato rincaɓewar rikici. A daidai lokacin da dangantaka ke ƙara tsami tsakanin ƙasashen Amurka da Afirka ta Kudu, shugaba Donald Trump ya aike da sunan ɗan jaridan nan mai ra'ayin riƙau na Amurka, Brent Bozell na uku, ga Majalisar Dattawan ƙasar a matsayin sabon jakadan Washington a Afirka ta Kudu. Trump dai ya aike da sunan Bozell domin sahalewar majalisar kafin daga bisani ya tafi ƙasar ta Afirka ta Kudu don tunkarar batun tsamin dangantakar diplomasiyar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Trump dai ya kori jakadan Afirka ta Kudu a Washington Ibrahim Rasool. Dangantaka dai ta yi tsami tsakanin Washington da Pretoria tun bayan da shugaba Trump ya ayyana katse tallafi ga Afirka ta Kudu da ya zarga da ƙin fararen fata saboda ƙarar da ta kai Isra'ila gaban kotun duniya ta ICJ kan zargin kisan ƙare dangi akan Falasɗinawan zirin Gaza. Rahotanni daga birnin Paris na cewa shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron zai jagoranci shugabannin ƙasashen Turai taron tallafawa ƙasar Ukraine a wannan rana ta Alhamis, ciki kuwa har da shugaban wato shugaba Volodymyr Zelensky. Shugabannin ƙasashe da gwamnatoci 27 ne ake sa ran za su halarci taron, ciki kuwa har da Firaministan Birtaniya Keir Starmer da ta Italiya Giorgia Meloni, har ma da mataimakin shugaban ƙasar Turkiya Cevdet Yilmaz, wanda shine zai wakilci ƙasar da ke da alaƙa ta kud da kud da ƙungiyar tsaro ta NATO, kasancewar shugaba Recep Tayyip Erdogan na fuskantar matsin lamba daga masu zanga-zangar rikin jinin gwamnati. Macron da Starmer na faɗi tashin shawo kan ƙasashen Turai ƙara tallafawa Ukraine duk da cewa shugaban Amurka Donald Trump ya yi sanarwar bazata na jagorantar tattaunawar sulhu tsakanin Zelensky da takwaransa na Rasha Vladimir Putin. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. 'Yan sandan Pakistan sun bayyana cewa wasu matafiya takwas sun mutu sakamakon mabambantan hare-haren da aka kai musu a yankin kudu maso yammacin ƙasar, a wani yanki da ke kan iyakar ƙasashen Afghanistan da Iran. Pakistan dai na fama da hare-haren 'yan awaren yankin Balochistan da suka shafa shekaru suna gwagwarmaya ɗauke da makamai tare kuma da buƙatar neman 'yancin cin gashin kai. 'Yan tawayen dai na sun ƙaddamar da wato hare-hare ne kan galibi matafiya da kuma fararen hula kenan, har ma da sojoji da jami'an gwamnati da kuma baki fararen fata kenan ko kuma 'yan ƙasashen waje da ke bibiyar yankin mai arzikin ma'adanai. Ministan cikin gida na Pakistan Mohsin Naqvi ya bayyana harin na 'yan awaran Balochistan kan fasinjoji kenan a matsayin dabbanci da kuma keta haƙƙin bil'adama. Rahotanni daga gabar wato Bahar Maliya da ke yankin Hurghada na Masar na cewa wasu mutane shida 'yan yawon shaƙatawa sun mutu sakamakon wani jirgin ruwa da ya nitse da su a tsakiyar teku. Masu aikin ceto sun bayyana cewa wasu mutanen guda tara sun jikkata yayin da wasu kimanin 29 kenan suka yi batan dabo. Jirgin dai na ɗauke da 'yan yawon buɗe ido akalla 45 waɗanda suka fito daga ƙasashe daban-daban. Wannan yawon buɗe ido na ɗaya daga cikin ɓangarorin da ƙasar ta Masar ke samun kuɗin shiga, duk da cewa kamfanonin yawon shaƙatawa da dama sun dakatar da jigilar mutane yankin gabar Bahar Maliya sakamakon haɗarin da ake yawan fuskanta da kuma tashe-tashen hankula a wasu ƙasashe da ke makwabtaka da yankin. To ƙarshen labarin kenan, gare ka Abdulkarim.
To a gaishe ka Musa Tijjani Ahmad da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To.
Harkokin na yau za ku ji dambarwar siyasa da ta ɓarke a ƙasar Sudan ta Kudu bayan kama mataimakin shugaban ƙasa. To amma bari mu fara da tarayyar Najeriya. A yayin da majalisun dokokin Najeriya ke ƙoƙarin yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar garan bawul ta wasu fuskokin. Yanzu haka dai takaddama ta ɓarke kan shirin tuɓe rigar kariya daga kan mataimakin shugaban ƙasa da ma gwamnoni daga duk wata tuhuma a yayin da suke kan gadon mulki a ƙasar. Wakilinmu na Abuja Ubale Musa ya yi nazari a kai, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A cikin neman yakar hanci ne dai 'yan majalisar wakilan tarayyar Najeriya suka kai ga amincewa ta zara kariya bisa mataimaki na shugaban ƙasar da ma gwamnoni. To sai dai ko tun ba kai ko ina ba dai sabon tsarin na shirin jawo ɗagun haƙarƙari a tarayyar Najeriya a halin yanzu. Ƙungiyar gwamnoni ta ƙasar dai alga misali ta ce sabon tsarin na shirin barazana bisa ƙoƙari na sauke nauyin mulki a cikin jihohin tarayyar Najeriya 36. Sashi na 308 na kundin tsarin mulki na ƙasar ne dai ya tanadi kariyar zaɓaɓɓu da suka haɗa da shugaban ƙasa da ma gwamnoni ko bayan masu taimaka musu a ƙoƙarin sauke mulkin. Kafin wani sabon na yunkurin yaƙin hanci ya sanya 'yan majalisar wakilan neman gyaran da a cewar su ke da tasirin gaske ga ƙoƙari na yakar hanci a ƙasar. To sai dai kuma ko bayan gwamnonin su kansu ƙwararru sun ce ana da babban matsala a ƙoƙarin bambancin na kariya cikin gidan yin mulkin. Barista Abdul Adam Fagede wani lauya ne da ke zama kansa a tarayyar Najeriya. Kuma ya ce sabon shirin na iya tauye ofishin mataimaki na shugaban ƙasar da ma gwamnoni.
Mataimakin shugaban ƙasa, shugaban ƙasa baya nan, kaga shi ne ake bashi iko na gudanarwa. So kuma a daidai wannan lokacin in ka cire masa wannan kariyar nan a mataimakin shugaban ƙasa, ba wai don ka cire ka ba shi power shugaban ƙasa ya yi tafiya ya zama shugaban ƙasa ba. To sabida haka a daidai wannan lokacin kaga kenan za a iya kama shi, za a iya shari'a da shi, za a iya gurfanar da shi a gaban 'yan sanda a tuhume shi, za a iya in an tabbatar da laifi ma a tsare shi. To ya ka ajiye matsayin ƙasar a wannan gaɓar kenan.
Duk da cewa dai a mafi yawa na lokuta umarni na shugaban ƙasa ake zartarwa a matakin mataimaki na shugaban tarayyar Najeriya. Kaiwa zuwa ga wariya a halin yanzu dai a faɗan Barista Buhari su da ke zaman ƙwararre bisa kundin tsarin mulki na ƙasar na iya jefa ɗaukacin ƙasar cikin ruɗani.
Idan shugaban ƙasa ya zo tsayawa zaɓe bai da mataimakin shugaban ƙasa, ba za a zaɓe shi ba. Haka ne idan aka samu mataimakin shugaban ƙasa da wani illa a wajen shigar da takaddunsa na neman zaɓe, to fa ta shafi shugaban ƙasa, haka ta shafi gwamna idan ma mataimaki. To kaga kenan kusan ofis ne ɗaya, to amma akwai bambanci. Cire na mataimaki a bar shi shugaba da shi zai kawo illa, saboda kenan idan mataimaki ya shiga fitina aka ce to an ɗaure shi, kaga ya fita daga da'ira na doka da ya ba shi kariya, saboda shi da shugaban ƙasa suna tsaye ne akan tiket guda ɗaya. Wato abun akwai ɗan ruɗani, sai an nutsu. Saboda haka ni wannan ina ganin ba yanzu ya kamata a taho da wannan tsari ba. Muna da abubuwa da dama da suke buƙatar a kula da su. Muna da dama akan abubuwa da yau suka sa gaba ɗaya tsarin na dimokuraɗiyya ya shiga wani hali da ba wanda ke da tabbas a kan shi.
Ko bayan ƙoƙari na yaƙin hancin da yi, akwai tsoron karkatar da sabon tsarin zuwa batu na siyasa. Zara kariya ta gwamna da shi kansa mataimaki na shugaban ƙasa a halin yanzu ne na iya kaiwa zuwa damar tsigiyar dama cikin ƙasar da ke fuskantar yanayin siyasa mara tabbas. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To yanzu da muna tare Najeriya, inda al'amura suka sauya a jihar Kano bayan jawabin sarkin Kano na 15 a daular Fulani Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda ya janye ƙudurinsa na yin hawan sallah a bana sakamakon tsoma bakin wasu malamai da wasu mutane da yake ganin girmansu. Tun da fara dai dukkan sarakunan da ke takaddama kan masarautar sun bayyana aniyarsu ta yin hawan sallah. Labarin da ake ganin zai iya janyo tashin hankali da arangama tsakanin magoya baya. Wakilinmu na Kano Nasiru Salisu Zango na ɗauke da ci gaban labarin.
Har yanzu dai babu takamaiman dalilin da ya sanya kwatsam aka jiyo sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi jawabin janye ƙudurinsa na hawan sallah a bana. Sai dai a jawabin nasa ya bayyana cewar janyewar ta biyo bayan nasihohi da ya samu daga wasu da yake girmamawa da kuma neman dawwammamen zaman lafiya a jihar Kano.
Muna sanar da dukkan jama'armu kuma muna haƙurtar da su kan wannan hukunci da muka yi na janye haye-hayen sallah saboda kiyaye zaman lafiya a garinmu mai albarka Kano da Ƙasa baki ɗaya. Yanke wannan hukunci ya biyo bayan nasihohi da muka samu daga malamanmu da muke ganin girmansu da darajarsu da kimarsu, kuma suna da matsayi babba a wajenmu. Sannan da kiraye-kiraye daga shugabanni da iyaye waɗanda suka isa da mu, da kuma shawara da muka yi da 'yan majalisar. Muna addu'ar wannan janye haye-hayen sallah da muka yi zai zama sanadin ƙarin zaman lafiya a garinmu mai albarka.
Bashir Hayatu Jantile yana daga cikin manyan hadiman sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Ya ce sun ji daɗin wannan kalamai na mai martaba Sarki Aminu Ado Bayero. Sai dai ya ce dama tun wuri ya kamata a ce ya ɗauki irin waɗannan matakai.
Mun karɓa da hannu biyu, kuma dole kai masa zato mai kyau, domin duk mutumin da ya kawo abu na alheri, idan kana musulmi na gari wanda ka san Allah, to ka kalli me ya faru baya, sai karɓa abin da za a yi. Kuma muna yaba masa da kamar inda ya faɗa an masa nasiha, kuma muna fata zai ci gaba da tsaya akan wannan nasihar domin kare mutuncinsa da mutuncin gidan da ya fito da mutuncin kuma wanda ya haife shi.
To amma ga mutane irin su Ibrahim Ado Kurawa, masanin tarihin masarautar Kano, ya ce ai dama tirran gini tirran zane, domin sarki ɗaya ne ke yin hawa a tarihin Kano, kuma sai wanda yake zaune a gidan rumfa.
Tun asali ma abin da Aminu Ado Bayero yake son ya yi ba hawan sarki ba ne, hawansa ne nasa wanda yake an tuɓe shi da mutanensa suke yi. To sai ya zo ya jona saboda yana da goyon bayan gwamnatin tarayya. Sai ya ce shi sarki ne, shi ma zai daba, saboda haka sarkin Kano ba zai daba ba. Sai a kawo fitina. Ta ina wani mutum da ba a gidan sarkin Kano yake ba zai ce zai hawa? Kaga ai fitina ce. Saboda haka asali shi ya ga ba zai iya ba, yanzu ya fasa. Kuma sannan abu na biyu, su wane ne suke tafiyar da daba? A tsarin daba yanda yake, makama shi ne a gaba. Aminu Ado Bayero yana da makaman Kano, sannan da duk masu sarautar nan duk kowa da tsarinsa, sannan giwar sarki tana tsakiya, sannan 'ya'yan sarki suna baya. A cikin hakiman Aminu Ado Bayero da yake suke zuwa wurinsa a Nasarawa, babu guda ɗaya wanda yake yana da muhimmanci a dabar Kano.
Wannan rikici na masarauta dai ya daɗe yana jawo wa jihar Kano asara, la'akari da yadda aka tasan ma zubar da darajar masarautar da yaɗa kalaman cin fuska ga sarakuna, ga uwa uba girke jami'an tsaro masu yawa a gidan sarki na Nasarawa daidai lokacin da ake buƙatar su a cikin gari inda 'yan daba ke cin karensu ba babbaka. Waɗannan kaɗan ne daga tarin asarorin da Kano ke yi a dalilin wannan rigima ta masarauta. Har wannan lokaci dai rundunar 'yan sandan jihar Kano bata bayyana matsayin irin shirin da ta yi ba na tabbatar da tsaro da ma matsayin yadda take kallon hawan na wannan lokaci, tunda fadar Muhammadu Sanusi na biyu bata bayyana janye hawan ba. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To daga dambarwar masarauta a jihar Kano Najeriya sai kuma dambarwar siyasa a jamhuriyar Nijar, inda 'yan siyasar ƙasar suka fara tsokaci tare da bayyana matsayinsu game da matakin da shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya ɗauka na rusa jam'in siyasa kimanin 200, kamar yadda babban taron muhawara na ƙasa ya nema. Sai dai a yayin da wasu 'yan siyasa da suka rungumi kaddara ta amincewa da rusa jam'iyyun, wasu ko cewa suke za su yi ta gwagwarmaya har sai an mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya. Wakilin mu a Yamai Gazali Abdou Tasawa na da ci gaban labarin.
Daga shekara ta 1990 zoke yau, daga waɗanda suka ƙirƙiri jam'iyyar Nasara zuwa masu neman rahama da ma masu da'awar zaman lafiya ƙasa dabra da waɗanda suka haɗa kai da tarayya da lumana da zummar samar da kishin ƙasa mai inganci da neman haɗa kan al'umma da dukkanin jama'ar ƙasa. Akwai kuma waɗanda suka kafa jam'iyyar Gaskiya dabra da Shamuwa, wacce ke maƙwabtaka da jam'iyyar Tauraruwa da ta Haske. Sun ma ƙoƙarin da ya kai su ga ƙirƙirar jam'iyyar Dubara, dabara da jam'iyyar Awaiwaya, da ta Alfijir da Tauraruwa, kai har ma da Rana, da sunan kyautata rayuwar talaka a cikin haske. Sai dai shawarar hakika da suka yi a tsawon shekaru ba ta kai ga samar da ni'imar da suka yi wa ƙasa da 'yan ƙasa alkawari ba. Wannan ce ta sa a bisa buƙatar babban taron muhawara na ƙasa, shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani ya rose waɗannan jam'iyyun siyasa baki ɗaya. Matakin da Hajiya Maryama Gamace, 'yar siyasa ta farko a Nijar ta taɓa tsayawa takarar neman shugabancin ƙasa, ta ce yayi daidai.
Tunda mun gani cikin tarihinmu na ƙasar Nijar an yi parti unique, sun kawo mana demokrasi, sun dambala mana, sun karuntuma, sun ka bi mai parti politik, mai jam'iyyoyi sun ka kamuna, sai rashin adalci, sai rabon Kano 'yan ƙasa, sai tace nace, sai 'yan ta'adda.
Shi ma dai daga nashi ɓangare, Malam Abubakar Muhammadu Mai Duka na tsohuwar jam'iyyar Lumana Afirka ya ce sun rungumi kadarin rusa jam'iyyun nasu.
Amma gwamnati ta kiyaye haƙƙin kowane ɗan ƙasa a cikin sabuwar tafiyar.
Tunda ko an dakatar da siyasa, dole ne a tahi da zamani. Amma tunda ya zamanto zancen ƙasa ne, kenan ya kamata su zamanto duk ɗan ƙasa shina da haƙƙi a kai, don babu matsala babba wadda ta wuce ana zancen ƙasarka sai baka da dama ka kawo taka gudunmuwa.
Daga nashi ɓangare, Aladu da Rahama, shahararren ɗan siyasan nan na jamhuriyar Nijar, cewa yayi za su yi biyayya ga matakin da gwamnatin ta ɗauka, amma kuma inda rai da lafiya za su baya abokan hamayya mamaki a duk lokacin da za a sake kaɗa kugen siyasa a ƙasar ta Nijar a nan gaba.
Gazali, ba 'yan siyasa ba ne aka rushe, jam'iyyun siyasa ne aka rushe. Yanzu a wasu suna nan suna murnan cewa an yi haka nan saboda su tasu ta kare, amma duk da aka buɗe aka kaɗa gangar siyasa, su sani cewa za mu yi kokowa da su, kuma kamar yadda muka saba za mu kada su muddin muna da rai da lafiya.
To amma Malam Habibu Kane Kadaure, ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata, ya ce ko ma me ake ciki, jam'in siyasa za su dawo aiki a wata rana domin demokaradiyya ce al'ummar Nijar tafi buƙata.
Ita siyasa
Ko da ma akwai lokacin da aka hana yin ta, akwai lokacin da za a ba da dama a yi ta.
Kuma ana so ba a so, ko yaushe ne sai an dawo bisa kan tsari na demokradiyya. Ita dai ce tsari na kirki dan ƙasa. In kuma ana son tsarin demokradiyya, sai an komo da jam'iyyoyin siyasa.
Shi ko Malam Sahaninu Muhammadu, wani matashin ɗan siyasa da ke adawa da mulkin soja, cewa za su ci gaba da gwagwarmaya har sai an maido da jam'iyyun siyasa da demokaradiyya a ƙasar Nijar.
Gwagwarmayar da mun ka fara yi tun lokacin da an kai wannan juyin mulki, ai ba za mu taɓa hwasa ta ba da yarda Allah. Waɗanda sun ka kitsa wannan juyin mulkin sun gane da ba za su iya su sa duka 'yan siyasa su mara musu baya ba bisa kai ga waga cin amana da suka nan gashi a dalilin da suke ganin gara kenan a rushe gaba ɗaya su sake cakula da suke so. To ta Allah ba tasu ba.
Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To dangane da wannan dambarwar siyasa jamhuriyar Nijar, ga wannan sanarwa.
DW ra'ayin malamai.
A wannan makon ne sabon kundin tafiyar da mulkin riƙon ƙwarya na jamhuriyar Nijar ya fara aiki, wanda ya tsawaita wa'adin mulkin gwamnatin Janar Abdurrahman Tchiani har na tsawon shekaru 5 masu zuwa.
Mu yi aiki da hankalinmu, mu bar aiki da son zuciya. Son zuciya bai kai wa ƙasa ko ina.
Sabon kundin ya amince da rusa dukkan jam'iyyun siyasa tare da yafiya ga fursunonin siyasa da na soji. Shin ya kuke kallon wannan sabon babi da Nijar ta buɗe? Kuma ya makomar batutuwan tsaro da cin hanci da rashawa da gwamnatin ta yi dogaro da su wajen hamɓarar da gwamnatin demokuraɗiyya ta Bazoum Muhammad? Ku kasance da shirinmu na ra'ayin malamai a ƙarshen mako don samun amsoshin waɗannan tambayoyi. To kada ku sha'afa, ku kasance da shirin namu na ranakun Asabar da Lahadi na maraice don jin ƙarin bayani. Kame mataimakin shugaban Sudan ta Kudu Riek Machar da shugaba Salva Kiir ya umarta ya jefa ƙasar cikin rudani tare da haddasa barkewar artabu a birnin Juba, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga ɓangarorin biyu su mutunta yarjejeniyar da aka cimma ta shekarar 2018 da ta kawo ƙarshen yaƙin basasar jaririyar ƙasar. Mahmud ya azar ya haɗa mana rahoto a kai.
A daren jiya ne dai dakarun sojin ƙasar ta Sudan ta Kudu ɗauke da miyagun makamai suka kutsa cikin gidan mataimakin shugaban ƙasar na farko Riek Machar da ke zama da ɗaɗɗan abokin adawar shugaban ƙasar, kana suka tisa ƙeyarsa zuwa wani wuri da ba a fayyace ba, kan wasu tuhume-tuhume da magoya bayan mataimakin shugaban ƙasar ke cewa ba su da tushe ballantana makama. Kafofin watsa labarai dai sun rawaito cewa an ci gaba da ba ta kashi a daren jiya Laraba har zuwa jijjifin safiyar yau Alhamis a cikin babban birnin ƙasar na Sudan ta Kudu, Juba. Kamfanin dillancin labarai na AP kuma ya ce an ga gawawwaki a wawwatse a cikin birnin. Dama da an jima ana takun saƙa tsakanin shugaban ƙasar ta Sudan ta Kudu Salva Kiir da daɗaɗɗen abokin hamayyar tasa Riek Machar, yadda shugaban Sudan ta Kudun ɗin ya sha zarginsa da kitsa ƙoƙarin yi masa juyin mulki game da rura wutar gabar yaƙin ƙabilanci a kudancin ƙasar. Wannan karan ma dai shugaban ƙasar na kudancin Sudan ɗin ya fito ya bayyana cewa za su gabatar wa duniya tarin hujjoji da ke nuni da cewa mataimakin shugaban ƙasar na kitsa wata kisisiniya ce da ke ƙoƙarin jefa ƙasar cikin tashin hankali da ƙara komawa cikin yaƙin basasar da aka yi nasarar daƙile shi.
I have instructed.
Ya ce na ba da umarni da a gaggauta gudanar da bincike a kuma tattara hujjoji da shaidu da ke tabbatar da cewa wannan matakin da muka ɗauka mataki ne na kan da garki don hana sake jefa ƙasarmu ta Sudan ta Kudu cikin tashin hankali.